Salamu alaikum masu sauraronmu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Komi da Lokacinsa na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka ya kuma ɗaga mishi hankali, miƙewa ya zai fita ta ce mishi, wallahi na ji labarin ka kuma barin ƙasar nan sai ranka ya ɓaci. Kallon ta ya a raunane kamar zai yi magana sai tsintar kanshi da jin tausayin kanshi ya tako a hankali ya zauna. Bai kuma ɗago kai ba har ta gama abin da za ta yi ta bar falon yana falon. Wasa wasa wuni guda yayi a falon sallah yake tada shi sai da ta sako ta gan shi zaune inda ta bar shi. Baka tafi gidanka ba? Na zata ka tafi ai. Gyara zama yayi tare da gyaɗa kai ya ce mata ai kin ce kar na tafi ko ina. Murmushi ta sannan ta ce mishi ba haka nake nufi ba. Ka yi tafiyarka. Kawai ƙasar ce ba na son ka bari. Ka zauna mu ma muna buƙatar ka gida babu mahaifinka babu wani namijin babba bayan kai shi nake nufi ba wai ka zauna ba. Ɗagowa ya a sanyaye zai mata maganar Inayat ta zuba mishi ido ba na son jin komi akan Inayat. Na ji amma ki yi haƙuri na yi kuskure. Yadda ya yi maganar uwa ce kawai za ta iya fahimtar komi akan halin da ɗanta yake ciki amma adalci Inayat ta nema. Sai yanzu ta kuma fahimtar dalilin da ya sa Inayat ba ta ƙaunar maganar uban yaranta da take mata. Bayan kwana biyu tana lura da shi idan ya shigo ɗakin Inayat yake shigewa don tun ranar da ya leƙa ya ji ƙamshin turarenta gabaki ɗaya ya tare a ɗakin ko barci zai a ɗakin yake kwanciya. Hakan ya kuma ƙara mishi kewarta da tsiwarta. A sannu a hankali ya sauya daga yadda baka zato baka tsammani ya zama mara son shiga mutane sannan duk wani abin da yake mai mahimmanci ya ajiye. Kawai ya zauna jiran abin da Ammi za ta ce mishi. Sannan tsakanin shi da Zee hantara da tsana ƙarara yake nuna mata. Hakan bai dame ta ba, don ita kaɗai ta san shirin da take mishi. Na shiga cikin dangina har gidan su baba na je, mutanen gidan sai kuka suke suna roƙon gafarar mu. Na yi murmushi tare da cewa wacce kuka yi wa na san ko da tana raye, na san ta yafe muku don haka ni babu wani abin da kuka min. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Daga nan na dawo gida kusan kowa ya san na zo. Bilkisu da muke tare kamar za mu koma cikin juna ina ta lissafin zuwan Ishaq. Da haka nake ta ƙara addu'o'in Allah ya tabbatar mana da buƙatar mu. Yarana har mantawa nake da su wani lokacin kuwa su zo min sun sha ɗanyen madara har mamaki suke bani sun sake sai uban ƙiba suka yi kamar suna gidan Ammi. Tsautsayin cin duka ya kawo Dr. Jamil ya sa zuwa Abuja asibiti ya zo ya shiga rashin hankali da tada zaune tsaye. Cak kuwa Allah ya aiko Malik daidai Jamil yana faɗin ina Inayat take. Yarinyar da ta gama zaman kanta tare da tsarabar shegu shine dan ɓata sunan asibiti. Wani irin duka aka kai mishi a ƙeya sai da ya yi gajeriyar suma kafin Malik ya farfaɗo da shi da duka kamar hauka. Sai da Ishaq ya zo ya janye shi yana nuna wa Jamil yatsa. Na gargaɗi, na gargaɗi. Dan zuciyar shi ta kai makura na ɓacin rai jikin Ishaq ya kuma sanyi. In dai har za a aibata Inayat ya haukace haka to ya kenan. Dole ya fara jin wani irin yanayi akan auren shi da ita. Haka aka fitar da shi ya ci mugun duka. Satin Inayat biyu da barin garin Dr. Ishaq ya yi sallama zai bi ta har gidan Ammi ya je suka gaisa. Shigowar Malik ya tada sabon hira. A nan yake gaya musu Ammi zan tafi garinmu. To kai ma za ka bi Inayat ne? Gashi duk kun watse za ku bar ni da fatan za ku dawo nan ka ci gaba da aikinka ko? Murmushi ya sanna ya ce mata za mu dawo insha Allahu. Cikin jim ta ce mishi wani gari ne haka? Gyara zama ya sanna ya ce mata Adamawa, Adamawan Cameroon. Ikon Allah, ai mu ma muna da dangi a can. Akwai kawuna a can Malam Hammadada. Cike da mamaki ya riƙe bakin shi ya ce mata to, ai ni jikan shi ne kuma daga ni har ina duk jikokin shi ne. Ikon Allah, Malik, ka gani ko kuskuren da ka aikata ka cutar da ‘yar uwarka. Ta kusa ma ba ta nesa ba, in ji Ammi. Wannan tafiyar tare za mu yi, zan gaya wa Zakiya. Cikin farin ciki mai haɗe da fargaba Dr. Isaac ya ce to, ai ba damuwa. Daga nan hirar ta miƙe. Malik ko tari bai yi ba, yana kuma tuna ranar da ya ganta a asibiti da yadda kamar su ta yi yawa da Nimra.
Kasa haƙuri ya tare da kallon Ammi ya ce, "Ammin Inayat, kar na kuma jin bakinka cikin wannan lamarin." Dole ya shiru, sai dai ya ba wa dakta tausayi. Washe gari aka shirya tafiya har da ƙanin Malik suka nufi Cameroon. Addu'a yake idan Inayat rabon shi ne Allah ya bashi ita babu wani tashin hankali, idan kuma ba rabon shi bace Ubangiji ya sanya mishi haƙuri da dangana. Hakan yayi matuƙar sanya mishi nutsuwa a ran shi har suka isa garin. Da ke jiya dakta ya gaya min za su zo dukkaninsu, kafin su iso har na gama abin da za su ci. Na kuma na kama yaran ne musu wanka, nake gaya musu grandma za ta zo ita da daddy tare da abbansu. Take Anusha ta ɓata rai tare da cewa, "Amma ni ba abba na ba ne, abban Anush ne. Idan na kuma jin hakan sai na yanka bakinki na ba police dog ya cinye, mara kirki." Kuka ta saka min tare da riƙe bakinta. Yaran Abuja. Yaran Abuja wai ba a musu faɗa. Zare mata ido ne tare da ɗaukar tsintsiyar kwakwa zan cilla mata ta fita. Ƙarfe 2 na rana suka iso. Anusha ta yarda da kowa amma banda Malik, dan kallon makiyinta take mishi. Abin da ya ɗaga hankali na kenan, na taso zan take ta ya ɗauke ta. Kiciniyar ƙwace kanta tai tana cewa, "Ba na son ka, I hate you. Kai ba abba na ba ne." Haushi ta bani, na ɗauki mafici na kuwa samu gadon bayanta ne ta ƙwala mata tana ihu. Dire ta yi zai ƙwace abin dukar, na kuwa samu goshinta sai da ya fashe. Karɓar maficin maman dakta ta yi ta wanke ni da mari sai da na razana. Ƙwalla ya shiga cika min ido, amma ina yarinyar bata san shi ba, ke ce kika santa? Nan suka rufe ni da faɗa kamar me haka ne ta kuka saboda na san gaskiya ne kawai. Nuna min suka yi suna bayan na koma gidan Malik ne na shiga tashin hankali. Na yi ta roƙonsu. Tsakanin Malik da Ishaq su ma sun shiga cakwakiya mai zafi. Dan sau biyu suna haɗa ƙirji za su daku. Ƙarshe dai dattijo ya tara mu akan na gaya mishi waye nake so tun kafin haka. Akan na gaya mishi waye nake so tun kafin hakan, dama 'yan uwan mama sun min nasiha da na yi biyayya, ni kuma na tare Malik na gaya mishi magana da cewa, wato ka zo ka nuna min bayan kuɗi da kai amfani da shi a farko. Yanzu kuma ka ɓuya a bayan zumunci za ka tozarta ni, shine ka ɗibo jiki kana dambe a kaina. Dama na san ba za ka taɓa sauyawa ba, za ka canza ba. Son kai da son zuciya ya maka da baibayi, shi yasa kake jin komi za ka samu da ƙarfin tsiya. Riƙo hannuna ya cikin nutsuwa ya ce min, "Ki dawo gare ni, yaranmu suna buƙatar mu, don Allah kar ki nesanta kanki da mu. Muna matuƙar maraicin ki don Allah." Zare hannun shi ne a fuskata cikin kuka na ce mishi, "Na san ba za ka sauya ba, shikenan, amma ka sani ba na son ka." Abin da ya faru kenan. Dattijo ya ce min, "Inayatul Rahman da Ishaq da Malik, waye kike so a cikinsu?" Gyara zama na yi sannan na kuma sunkuya da kaina na ce mishi, "Dattijo, ba ni da zaɓi sai naka, duk wanda ka zaɓa min zan amsa hannu biyu-biyu. Amma ba zan taɓa farin ciki ba idan ka bani wanda bai min ba. Amma a shirye nake ne maka biyayya ko da kuwa abin da za ka bani raina baya so." Shiru ya yana jinjina abin da ta ce, don haka ya ce musu, "Ku je, bayan la'asar zan ɗaura miki aure da wanda ya min." Da haka ko da muka fito zama ne na ci kuka, tabbas Malik ya nuna min shi mara mutunci ne, don haka na koma ɗaki na kwanta saboda zazzaɓin da ya rufe ni. Kafin la'asar har an ɗaura auren ina kwance. Shigowa ya ɗakin ya zuba min ido kafin ya ce min, "Na gode sosai Inayat. Ai na san ba za ka taɓa sauyawa ba. Hankalinka ya kwanta ka same ni a wulaƙance, wallahi ba ka da imani, ba ka da tausayi, ba ka damu da kowa ba. Matuƙar buƙatar ka za ta biya. Kai kanka ka sani baka san kowa ba. Malik, idan dan abin da na yi maka ya sa ka nace mu." Kuka ne ya ci ƙarfina, na zauna ina kuka saboda rashin adalcin da aka min. Ya tako gabana yana rungume da Anush, gwiwar shi ya zube a ƙasa yana kallon yadda nake kuka. "Ka tafi kawai, bana son ganin ka, ka je ka yi ta jiran ranar da za ka samu abin da yake ƙara kwaɗaita maka ni. Amma da raina da lafiyata ba zan baka kaina ba, ko da kuwa zan mutu na dawo. Ka cuce ni amma yanzu ka dawo kai amfani da yaranka da zumunta. Ka sa an ɗaura min aurenka saboda kana da dukiya, komai za ka samu. Amma baka taɓa tunanin me yake damun wani ba. Kai kanka ka sani ba Kai kanka ka sani, na gode sosai. Na zata ni ce kake so, za ka iya bani damar na yi rayuwar ko babu kai, shi ne ka tsaya kai da fata sai da ka aikata abin da zai sanya zuciyarka farin ciki. Ka yi murna, Ka yi murna ka ji daɗinka. Inayat ta zama mallakinka, hankalinka ya kwanta. Ka tafi Malik, na gode, sai dai ka sani gangar jikina za ka aura, zuciyata tana ga Ishaq. Ka yi haƙuri da abin da na gaya maka tun da ne maka rashin kunya a karo na biyu. Murmushi ya sannan ya ce min, to ya na iya da ke Mrs. Ishaq Ahidjo. Cike da mamaki nake kallon shi, murmushi ya yi sannan ya tako gabana ya ce min, ba ki da damuwa. Allah ya baki zaman lafiya da mijinki Inayat. Kin nuna min ba komai arziki yake badawa ba, duk da zuri'a kusan guda muka fito. Bai hana ki nuna min sakamakon abin da na yi ba Inayat, na gode domin kin taimaka min fahimtar komai da lokacinsa. Lokacin da na samu sai wani lalura ya gaba da ni na manta da bayan da na bari. Idan da a ce kowa haka yake kamar ke, tabbas da an samu kafuwar adalci. Kin burge ni. Ba wa kanki adalci, sannan idan ba zan takura ki ba, za ki ban aron yaranki kafin ku dawo daga honeymoon. Kafin nan ni ma Allah ya kawo min wacce za mu zauna da ita cikin kulawa da juna. A sanyaye na tako gaban shi na ce mishi, ni ce da godiya da ka bani abin da zuciyata ke so. Alhamdulillahi, Ubangiji ya datar da mu alkhairi. Ishaq bai da matsalar komai, mutumin kirki ne. Murmushi na yi tare da sun kai da kaina na ce mishi na san da hakan. Ku yi rayuwar farin ciki, mun gode sosai. Ina maka fatan alkhairi, ka tafi da yaranka, sannan ga wannan saƙon daga Nimra ne matarka ta gida kuma ka yi ƙoƙarin rabuwa da ita domin ta yi ɓarna da yawa. Kar ka fara neman wata matar. Kar ka fara neman wata matar baka rabu da Zee ɗinka ba. Ina maka fatan alheri. Ubangiji ya baka wacce tafi ni komai. Kai kuma ka yi ƙoƙarin zama lafiya da ita. Ga yaran nan, kar ka damu da ni domin Allah ya nufa za su zo daga gare ni ne. Ina maka godiya sosai da kasancewarka uban yarana. Na san za su zama masu farin ciki da kima a idanun duniya. Daga haka na miƙa mishi littafin da na ɗauka a ɗakin Nimra sannan na koma inda nake zaune, shi kuma ya fita. Wasa-wasa ban ga kowa ya leƙo ni ba sai ƙanin Ishaq da Malik suka zauna muka sha hira. Kafin Ami ta shigo ta min nasiha mai shiga jiki sannan za ta fita na riƙe hannunta na ce mata, ki yafe min da cin fuskar da na yi miki. Dariya dai sannan ta ce min, kar ki damu, ai tun da na ganki na fara istihara a kanki da Malik. Na fahimci babu wani zama da za ku yi a tsakaninku. Ranar da kika gabatar min da Ishaq a daren ban yi barci ba sai da na yi istihara na kuma ji na gamsu da yadda kike son shi. Domin ni ma na ji nutsuwa a tarayyar ku. Kuma da kika ce Ishaq kike so, wallahi ban ji komai ba saboda na san al'amarin Ubangiji gaskiya ne. Wallahi ba zan taɓa yi wa Mahanur abin da ba ta so ba, don haka ki kwantar da hankalinki, ba ni da duhun kai. Na yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Sannan ta fita. Bayan fitar ta ya shiga ɗakin a sanye ya yi so gabana tare da riƙo hannuna sun kuya da kaina ne ina sauke murmushi. Miƙar da ni ya sane ce min, sannu jarumar mace, kin yi fafutukar ganin mun zama a inuwa ɗaya. Ɗago kaina ne cikin jin kunyar shi na ce mishi ba yaƙi na ni ɗaya ba ne har da taimakawarka a zahirance. Jan kumatu na yi sannan ya tallafa fuskata yana kallon limsashin idanuna. Ya ce min za mu wuce honeymoon. Malik ya mana komai, ni ma kuma na so haka, sannan idan ba zan takura ki ba za mu kuma komawa Najeriya. Ba za mu kuma komawa Najeriya da aiki ba, ina da asibiti na ɗaya a nan garin ake ginawa, ɗaya kuma yana can Yawunde. In ce za ki zauna da ni a haka. Murmushi ne sannan na ce mishi ko da baka kai haka ba zan zauna da kai don ni ce na zaɓi rayuwata da kai. A sannu ya matse ni a ƙirjin shi tare da kai bakin shi saman nawa. Wani irin nutsatsen kiss yake min cikin nutsuwa da hankali yake tafiyar da ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.